Kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kukan Zuciya, mallakar Mamin Yusuf Dabo, tare da ni Khadija Bashir Dabai. Sai da na zauna ina buɗe jakata ba tare da na kalli wanda ke ciki ba, na ce, "Uncle, amma ka yi saurin dawowa." Jin bai ce mun ƙala ba yasa na ɗago ina kallonsa. Muna kallon kallo, muka ido cikin ido. Ni na fara ɗauke idanuna daga cikin nasa tare da sauƙi ajiyar zuciya. Take wata kasala ta rufe ni. Na saurin ɗora kaina saman seat na motar, na lumshe idanuna ina jin ya soma tafiya da motar. Mun yi tafiya mai nisa, na ji ya yi fakin gefen titi, sai sannan na buɗe idanuna ina kallonsa. Hannunsa duka biyun yana saman sitiyarin mota yayin da ya ɗora kansa saman sitiyarin yana kallona da lumsassun idanunsa masu sa min kasala. Kamar baya so ya soma magana da muryarsa mai matuƙar daɗin ji da sauraro, kamar baya so. "Ke ba kya yi wa mutane magana sai dai ki rinƙa azabtar da zuciyar mutum." Da sauri na ɗago na sake kallonsa, kashe min ido ɗaya tare da ɗage gira da murmushinsa da ya doki zuciyata. Ban ce masa ƙala ba, sai ma gyara zamana da ni. "Kin san yadda nake jin zuciyata kuwa? Zuciyata bugawa take kowane bugun numfashi. Yana bugawa da sanki da ƙaunarki Su'ad. Haƙiƙa zuciyata ta yi sartse da ƙaunarki. Ina son ki, Su'ad." Da sauri na ɗago ina kallonsa don tabbatar da gaske baƙon uncle ne ke gaya min yana so na. Kafin na gama tantance shi ɗin ne da gaske daga bakin Fuad maganar ke fitowa, na kuma tsinkayo muryarsa yana cewa, "Ki tausaya wa jaririyar zuciyata, ki amshi soyayyata. Na taɓa soyayya a can baya da wata wacce na mutuwa a kanta. Kullum mafarki na da burina shine ta zama matata. Ashe ita ba da gaske take sona ba, yaudara ta take. Sai daga baya na ji labarin aurenta da wani ba ni ba. Ni ba na yaudara ba kuma na son a yaudare ni. Mutum ne ni kaifi ɗaya, idan na ce i ba zan canza ba." Na ce, "A'a Su'ad, dan Allah kar ki yaudare ni. In kin san kina da wanda kike so, kar ki ɓoye min. Zuciyata bata iya soyayya ba. In ina son abu, haukan so nake masa, so nake masa ba na wasa ba. Ƙaunar ki ta shige ni tun kallon farko da na yi miki, Su'ad." Tsit na yi a zuciyata ina tunanin shin wai wace amsa zan ba wa Uncle Fuad? Shin na amshi soyayyarsa ko na ja aji? Ba tare da na gama shawara da zuciyata ba, na jiyo ina magana, "Ina son ka Uncle Fuad, ni ma don Allah kar ka yaudare ni. Ban taɓa soyayya ba, ban ma taɓa yin saurayi ba. Koyaushe idan wani ya zo wajena, uncle baya bari ya kuma dawowa. Ya ce ya fi son na yi karatu mai zurfi. Kai ma na roƙe ka, mu yi soyayyar mu cikin sirri, kar ka bari ya sani. Baki da matsala da ni, ba zan taɓa bari uncle ɗinki ya sani ba. Ni dai fata na ki so ni so na gaskiya. Ina mai tabbatar miki auren ki zan yi nan ba da jimawa ba." Sosai muke soyayya da Uncle Fuad. Mun yi wata iriyar shakuwa musamman a waya. Mukan ɓata lokaci muna waya musamman cikin dare, inda muke musayar kalaman soyayya. Zuciyata tuni ta narke a ƙaunar Fuad ta yanda nake jin in ban aure shi ba, ba zan taɓa iya zaman aure da wani ba. Gaba ɗaya na basa dukkanin soyayyata. Ina kwance cikin ɗakina, Uncle Fuad ya shigo, ya sha kwalliya cikin shadda ruwan zama, ya ɗora farar rigar su ta likitoci a saman kayansa, hannunsa na riƙe da wayoyinsa. A hankali yake bubbuga fulan da nake kai. Buɗe lumsassun idanuwa na na yi wanda suka rine da barci. Turo baki gaba na yi tare da gyara kwanciyata. "Ni mai zan maka wai uncle?" Kallon agogo yana nuna min, "Kalli mana, na makara fa, tun ɗazu ke nake jira baki fito ba." Sai da na kuma gyara kwanciya ta sannan na ce, "Yau bani da lecture, ka je kawai." Ina kallon sa ya fita yana min wani kallo da a koyaushe nake gani akan fuskarsa, har ya fice yana murmushi. Ƙarar shigowar saƙo cikin wayata ya sa na tashi ina dubawa don a zatona Uncle Fuad ne. Ilai kuwa shi yake sanar da ni yana gaidin mu Haɗu a can. A gurguje na shirya ina kallon agogo, 12 saura kwata. Har na fito na koma na sako rigar sanyi saboda wani sanyi da na ji ana yi, ga iska tana busawa. A hankali nake takawa har na shiga garden ɗin. Tun daga nesa na hango sa, ya haɗu sosai cikin ƙananan kaya, jan wando sai farar shirt da ya ɗora wa rigar sanyi mai haɗe da hula, ita ma ja mai farin layi-layi. Wayarsa yake dannawa har na ƙaraso bai san na zo ba sai da na yi gyaran murya. A hankali ya ɗago kyawawan idanunsa yana min wani shagalallen kallo mai haɗe da murmushi. Ni gaba ɗaya ma Fu'ad mamaki yake bani yanda yake wani narke min in muna tare. Kiran da ya shigo wayarsa ya katse masa maganar da ya yi niyyar yi. Yana murmushi ya picking call ɗin. Ban ji ko mai aka ce a ɗaya ɓangaren ba sai shi da na ji yana faɗin, "Okay Kadi, ba haka ba ne, kin san dai yadda muke da ke, ina Kano akwai abin da ya riƙe ni shi yasa ban dawo ba, amma ina hanya gobe in dai hakan zai faranta miki rai." Bai ƙara cewa komai ba ya kashe wayar yana kallo na. Ganin yadda na haɗe rai, ran hukuma ya daɗe, wannan fuskar shanun fa. Kwafa na yi yana gyaɗa kai na ce, "Wace ce Kadi? Au shi ne abin fushin? Kadi ƙanwata ce, mu biyu kaɗai mahaifiyarmu ta haifa kafin Allah ya mata rasuwa. Ina matuƙar ji da Kadi kasancewar ba ta da kowa a ƙasar nan. Mahaifiyarmu 'yar ƙasar Sudan ce, ta haɗu da mahaifina Alhaji Bello a jami'a lokacin yana malamin makaranta a jami'ar su. Sun yi soyayya sosai da shi kafin maganar aure ta shiga tsakani. Haka na kakana wanda ya haifi abbanmu shine sarkin garinmu, su biyu dal ya haifa, shi yasa yake mutuwar san 'ya'yansa da ba su duk abin da suke so. Shi yasa a sanda ya ji labarin soyayyar Abi da Ummu, takanas ya tashi zuwa Sudan, bai dawo ba sai da ya tabbatar an ɗaura musu aure sannan ya baro su a can ya dawo. Shekara 2 da auren Allah ya yi wa mai martaba rasuwa, hakan ya sa Abi suka dawo Najeriya lokacin ina ɗan shekara 1. An kai ruwa rana akan naɗin sarauta inda majalisar sarki suka zaɓi Abi shi zai maye gurbin mahaifinsa. Sam shi dama can baya ra'ayin sarauta. Cikin dare ya lallaɓa suka bar gida, shi da Ummu da ni. Ba a sake jin labarin su ba sai da aka naɗa ƙanin Abu ɗinmu sannan suka dawo. Shekara ta 15 lokacin muna secondary ni da Fahad aka haifi Khadija. Na yi murna sosai lokacin da muka koma gida muka tarar Ummu ta haihu. Ni da Fahad mun shaƙu sosai. Shaƙuwar mu ta sa ko hutu aka yi tare muke tafiya gidanmu mu yi rabin hutunmu a can sannan mu je gidan su mu ƙarasa hutun a can. Shaƙuwar mu ta zarce abota, ta zama aminta. A shekarar da muka gama sakandare Allah ya wa umma na rasuwa sakamakon haihuwa da ta zo yi. Allah bai sa za ta haifi abin da ke cikinta ba, suka koma tare. Mun yi kuka kamar ba za mu daina ba ni da Khadija da Fahad. A wannan yanayi abban su Fahad ya ɗauke mu ya kai mu Rasha karatu. A can muka yi karatun likita, ba mu taɓa komawa gida ba har sai da muka kammala karatu. Watan mu 2 da dawowa nan Allah ya yi wa abban su Fahad rasuwa. Na dawo na samu abban mu ya yi aure, ƙawar Ummu wacce tun da ta zo Najeriya ba ta da aminiya sama da ita. Sosai take azabtar da Khadija. Ni kuwa daman ba zaman gidanmu nake ba, koyaushe ina tare da mai martaba. Ƙanin mahaifina a cewar su ni ne Yarima mai jiran gado saboda mai martaba baya da ɗa ko ɗaya, ‘ya'yansa duka mata ne, shi yasa koyaushe muna tare. A wannan lokacin Fahad ya yi aure, ni kuma na wuce Canada inda na ci gaba da karatu. Bayan na kammala na sami aiki a can. Shekaru na 10 a can ban sake waiwayar gida ba. Ina dai bincikar rayuwar Khadija wacce na sa matar mai martaba Umma ta ɗauke ta ta maida ta wajenta. Umma na da kirki ita, ko da yaushe kallon uwa muke mata, mahaifiya wadda bata ɗauki lamarinmu da sauƙi ba. Ko kafin rasuwar Ummu akwai aminta mai ƙarfi tsakaninta da Umma. Idan baka sani ba ka gan mu tare da Umma ba za ka taɓa zaton ba ita ta kawo mu duniya ba, duk da wasu na mata kallon da wata manufa take nuna mana so. Sosai Fuad ya bani tausayi ganin yadda yake goge ƙwalla. Tabbas rashin uwa babban rashi ne da ba kowanne yake ganewa ba sai wanda ya rasa tashi. Cike da tausayawa nake kallonsa, na ma kasa cewa.
Komai. Kiran sallar da muka ji ya sa muka miƙe a tare zuwa cikin gida. Da Yaya Sharif na ci karo a bakin ƙofa. Ya haɗe hannu yana kallo na. Fuskarsa babu walwala ya ce, "Ke meye tsakaninki da Amin Fuad?" Ɗan ɗagowa ne na kalle sa, ya sake haɗe rai yana kallo na, na ce, "Ba komai, kawai na je garden ne na gansa, shine fa muka yi hira." Wucewa yayi, da alama daman masallaci za shi. Ganin mu da ya tare da Fuad ya sa ya tsaya tambaya ta. Kai tsaye ɗakina na wuce wanda ke manne da na mamina. Kasancewa ina period ya sa ban yi alwala ba, na kwanta saman gado. Alhaji Usman Ƙaraye shine mahaifina, haifaffen garin Ƙaraye ne. Makarantar allo ya kawo sa cikin garin Kano, inda bayan ya sauke Ƙur'ani ya shiga makarantar boko. Wanki da guga yake, shi ya riƙe sa har ya kammala firamare da sakandare. A nan karatun nasa ya tsaya saboda a wancan lokacin ba abu ne mai sauƙi ba shiga jami'a. Kusan sai kana da hanya sannan za ka sami shiga. Alhaji Usman ya haɗu da wani tsohon soja da yake kawo masa wanki. Sun saba sosai ta yadda har gidansa yakan je. A nan ne yake gaya wa Janar Aliyu cewa yana son shi ma ya zama soja, amma baya da hanya. Haka Janar ya shige masa gaba har ya samu damar tafiya makarantar horar da sojoji da ke Kaduna. Bayan kammalawarsa aka tura su aiki can Jos. Janar ya ɗauki babbar 'yarsa ya aura wa Usman. Allah ya jarabci Alhaji Usman da son matarsa Amina, wacce ke da tsananin biyayya ga ta da kirki. Alhaji Usman ya taka mukamai na soji da dama, ya zauna a gurare sosai. Shekarunsu 10 da aure da matarsa Amina, amma bata taɓa haihuwa ba. Ko kaɗan hakan bai dame sa ba, saboda son da yake yi wa Amina baya jin zai iya haɗa ta zama da wata ɗiya mace. Gwaggo mahaifiyar Kanal Usman ita ta takura masa lallai sai ya ƙara aure, in ba haka ba wallahi sai ya saki Amina. Cikin haka Allah ya haɗa Kanal da Dr. Basira Wali, wacce ke aiki a babban asibitin ƙasa da ke Jos. Ya nuna sha'awar aurenta saboda ya lura ita ma tana da sauƙin hali. Watan Basira 10 a gidan Kanal ta haifi ‘yarta mace kyakkyawa mai matuƙar kama da ita. Ranar suna yarinya ta ci sunan Gwaggo, waton Fatima. Shekara 2 tsakani Basira ta sake haihuwar ɗa namiji Jabir, sannan Sharif. Daga nan haihuwar ta tsaya mata har sannan Hajiya Amina bata haihu ba. Ko kaɗan rashin haihuwar bai dame ta ba, ta dogara ga Allah. Ta sani shi ke ba da haihuwa. Iyayenta ma sai da suka jima kafin suka haife ta, tana sakandare sannan aka haifi Fahad. Yaran gidan Kanal sun taso kansu a haɗe, ba za ka taɓa gane cewar Basira ce ta haife sa ba. Basira suna kiranta da Ummi, yayin da Hajiya Amina suke kiranta da Mami. Shekaran Sharif 10 Ummi ta samu haihuwar ‘ya mace. Ranar suna yarinya ta ci sunan Hajiya Amina, suke kiranta da Su'ad. Ba ƙaramin gata Su'ad ke samu ba a wajen Mami. Ita ce komai nata, kusan ma a wajenta take, sai shan nono ke kai ta wajen Ummi. Ko da aka yaye Su'ad, gaba ɗaya Ummi ta bar wa Mami Fahad. Ƙanin Mami ba ƙaramin so yake wa Su'ad ba, koyaushe yana tare da ita. Shekarun Su'ad 12, Fahad ya auri ‘yar wani babansa bayan rasuwar mahaifinsu. Janar Aliyu, Kanal Usman da Ummi yanzu haka suna zaune a Kaduna, inda Ummi ke aiki, shi ma Kanal a can yake aiki. Mami da yara suna zaune a Kano saboda Su'ad da ke makaranta da kuma su Yaya Jabir da ke aiki. Tuni an yi bikin Yaya Fatima, tana auren babban ɗan sanda, suna zaune a nan Kano. Sa'ad da ke shirin yin barci ta ga shigowar Fahad ɗakinta, sai da ya zauna saman stool kana ya ce, "Na ga abincinki baki ci ba, Ummi ta ce yau gaba ɗaya bata ganki ba, ina kika je?" Turo baki gaba ta yi, don in tana gaban uncle ɗin nata gaba ɗaya narkewa take ta koma ƙaramar yarinya. Shi kuma ya yi ta biye mata tana zuba masa shagwaɓa da shiririta. "Ni fa uncle yau ba kalar abin da nake so ba aka yi, kuma ai Ummi ta san ban son kunun gyaɗa da doya shine ta yi, ni ba zan ci komai ba yau." Ta faɗa haka tana gyara kwanciyarta. "Wace irin magana ce haka bestie? Amma dai kin san ban son ki zauna da yunwa ko? Yanzu fa har ƙarfe 2 baki ci komai ba. Kin ga tashi, gaya min mai kike son ci sai na saka a siyo miki." Da sauri na miƙe na zauna saman gadon ina murmushi kafin na ce, "Ni fa uncle kawai ka kai.
Ni da yo takeaway, chips nake son ci da shawarma sai meat pie. Dafe kansa yana kallon ta kafin ya ce, "Oh Su'ad, na gaji da yawa, yau mutum biyu na yi wa CS, yanzu haka gudowa na yi na zo na huta, kuma ki sa ni ne sake fita, bari kawai na ba wa Sebin ya siyo miki." Komawa ta yi ta kwanta tana ɓata rai, a hankali take mita. Shikenan, ka je ka kwanta ɗin, ai daman na san ba so na kake ba. Yan gidan nan a ce na wuni ban ci abinci ba, amma ba wanda ya damu da ni. Dan an ga mami da daɗi ba sa nan ne, ai da ko shi na san zai kai ni na ci abin da raina ke so. Fahad zama ya gefen gadon yana cewa, kin ga ba fa wani abin damuwa ba ne, wani ya ce miki ba mu damu da ke ba, yanzu dai bari na je na yi wanka na zo na kai ki ki ci abin da ranki ke so. Ke ma aikin san ba ma haka da ke, farin cikin ki ai shine nawa, ko ba haka ba yar uncle? Ya faɗa haka yana kashe mata ido ɗaya. Gabanta ne yayi wata irin faɗuwa saboda ganin kallon da yake mata, wanda bai da maraba da irin wanda Fahad ke yi mata a ko da yaushe. Bayan ya yi wanka ya zo suka fita tare, basu wani jima ba suka dawo gida. Su'adu tare suka shigo gida da Uncle Fahad, shi ke riƙe da ledojin da ta yo siyayya. Tsakiyar falon ta baje, ta ci wannan ta ci wancan. Ummi da Yaya Sharif na kallon ta, ba wanda ya kula ta har ta gama ta wuce ɗakin ta. Aminu sosai yake jin daɗin zaman Kano tun washe garin ran da ya zo ya ce Yunus ya koma gida, in zai komo zai biyo jirgi ko fita zai yi, shi kaɗai ke fita a motar Fahad. Sau biyu yana kaiwa Hidaya ziyara, su yi hira sosai, ya yi wasa da yaranta, sannan ya dawo gidan su Fahad. Kusan bai da matsala da kowa a zamansa na gidan. Sosai Amin ke son rayuwa irin haka ta ba ruwan kowa da kowa, ba kamar su ba a masarauta. Ko ina zaka kana tare da rakiyar fadawa, shi yasa ya kwashe sati 2 a garin Kano kafin ya saka ranar tafiya. Karfe 10 na safiyar ranar Lahadi, Fuad ya gama shirinsa na komawa garin su, har sannan bai ga fitowar Su'ad ba. Har sun gama sallama da Ummi sun fita kamfan, yana ta waige-waigen inda zai ga Su'ad ta fito. Har ya shiga mota ya hangi fitowarta, lokacin Fati na ƙoƙarin tasar mota. Da sassarfa ta ƙaraso wajen tare da buɗe backseat ta zauna. Fuad ya sauke wata nauyar ajiyar zuciya wacce har Fuad ya kalle sa ba tare da ya ce komai ba. Ya juya yana kallon Su'ad. Daman kina da lecture amma biki shirya da wuri ba sai yanzu, bayan na gaya miki ƙarfe 10 zan kai Fuad airport. Cuno baki ta yi gaba, kana ta ce, ai ni dai raka ka zan yi, ba na son zaman gidan nan gaba ɗaya, su Ummi ba sa son gani na, don an ga mami ba ta nan kowa baya kula ni, kai ma duka ka canza min, yanzu ba ruwanka da ni ko kaɗan, ba ku riƙe amanar da mami ta baku ba, Allah ma ya sa yau mami da daɗi za su dawo. Fahad tasar motar yayi ba tare da ya ce komai ba, ya girgiza kai kawai yana yaba rigima irin ta Su'ad. Ya fara tafiya, gateman ya buɗe mai ƙofa muka fita. Sai da Fati fara tafiya saman kwalta sannan na fito da wayana na kunna data. Saƙon Fuad shi ya fara shigowa, na buɗe da sauri ganin yana online. Princess, kin yi kyau, baki ji yanda na ji zuciyata ba da na ganni cikin mota zan bar gari ba tare da na ganki ba. Ta yaya zan bari farin ciki na bai tafi ba tare da na sake ganin sa ba? Zan yi kewarka. Dagowa yana kallona ta madubin motar, ya kashe min ido tare da murmushi mai ɗarkar da zuciyar masoya. Haka muka yi ta musayar zafafan kalamai ni da Fuad har muka ƙarasa airport ɗin. Zama muka yi muna jira, sai nan da minti 15 jirgin da zai je garin su zai tashi. Uncle Fahad ya zuba mana ido yana murmushi ya ce, duk kun ɗauki waya kuna ta chat, kun manta da ni a wajen. Su'ad, da wa kike chat ne? Fahad ya aika mata da tambaya yana ƙoƙarin leƙa sikirin na wayar. Ta saurin kifa wayar a kan cinyarta kana ta ba sa amsa da Amira. Fuad ma wayar ya ajiye, suna ɗan taɓa hira har jirgin su ya tashi. Raina duk ba daɗi, haka muka koma gida. Da yamma ina zaune inda na saba zama na cikin gidanmu, wata 'yar rumfa ce da aka ƙawata ta da shuke-shuke kala-kala. Wajen yana da daɗin zama, ga iska da ke kaɗawa, ƙamshin wajen kawai ya isa ya ja hankalin mutum ya zauna. Uncle Fahad ne ya ƙaraso wajen cike da damuwa, ya ja kujera kusa da ni, ya jima yana kallo na ba tare da ya ce komai ba. Na kula yana cikin damuwa, hakan ya sa ni ce, Uncle, lafiya kake kuwa? To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Zuciya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.